ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 3 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan biyu, miladiya 2025, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan zai zama na shine zama na farko. Jiya muka buɗe wannan tafsiri, yau shine za mu fara tafsiri a wannan babban masallaci na Juma'a da ke wannan anguwa mai albarka mai suna Masjidu Jami'i Ibn al-Uthaymin, da ke wannan makaranta mai albarka na Ar-Rayhan International Academy. Aljanahain, Aljanahain, afwan, Aljanahain International Academy. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya dace da mu cikin abin da za mu karanta na wannan tafsiri, sannan ya haɗa mu da lada, ya ba mu ikon amfani da shi. Kafin mu ci gaba, akwai wato godiya na musamman ga waɗanda suka yi tsayuwan daka wurin tabbatar da wannan tafsiri ya tabbatu. Na farko akwai jagora, wato Sheikh Ibrahim Almadina, Sheikh Ibrahim Almadani kenan, wanda yanzu haka yana ƙasa mai tsarki, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma duk abin da muke yana tare da mu. Allah ya saka masa da alheri, ya ba shi ikon kammala duk abin da ya je yi lafiya tare da iyalansa. Sannan kwamiti na wannan masallaci da wannan makaranta da wato majibintan wannan masallaci daga nahiya daban-daban, musamman wanda suke wannan anguwa mai albarka, wanda suke faɗi tashi wurin tabbatar da wannan tafsiri, dukansu Allah saka musu da alheri. Daga cikin abin da misali za mu ƙara musu godiya a kai shine wannan abun magana da muke amfani da shi. Sun hoɓɓasa saboda wannan tafsiri, suka haɗa kuɗi sanda suka tabbatar sun gyara wannan batirin sola ko? Ina fata mun gane. Duk da maƙudan kuɗinsa, amma haka suka dinga haɗawa, mai miliyan 1, mai miliyan 2, mai miliyan 3, mai miliyan 5, ko sauko ƙasa. To mai 1,000, mai 2,000 ko? Mai taro, mai sisi, wannan shine asalin bayanin da ake ko? Duka aka dinga haɗawa sanda aka tabbatar an saya. Allah ya saka muku da alheri, Allah biya ku da aljanna, biya ku bukatun duniya da lahira. Allah ya haɗa mu da ladan, mu da mu bayar ba, don mu ba mu san ma an yi ba, sanda muka zo muke jin labarin yadda aka yi. Saboda haka mu ma Allah ya ji tausayin mu, ya haɗa mu cikin ladan. Allah ba mu nasara. Sannan muna addu'a ga waɗanda suke Halartar wannan wuri ba don komai ba sai don su fa'idantu da abin da ake gudanarwa na wannan tafsiri ɗin, kuma su ƙarfafi wannan wurin. Allah tabaraka ta'ala ya biya musu bukatocinsu. Sannan mu ma da muke gabatarwa, Allah ya datar da mu. Ga arama, ga jagororin makaranta, headimastoci, jagoran wannan masallaci da dai sauran. Na ga fuskoki da dama waɗanda wancan lokacin, yawa, wanda wancan lokacin misali muna tare da su, kuma alhamdulillah Allah ya ja kwanansu har zuwa wannan lokaci, kuma ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Na ga da yawa daga cikinsu wanda baran iya ƙirgawa ba, ina fatan gane. Amma dai duk wanda yake nan Allah ya san shi, ina fatan gane. Ga sunan dai, ina fatan gane, daga ɓangaren kan dattawa har zuwa kwarijo, har zuwa kuma samari, kai har ma da yara ƙanana duka. Allah muku albarka gaba ɗaya. Ga ladani wannan masallacin mai kasawa da tsarewa, shi ma ya kasa ya tsare. Allah ya ja kwana da kai nake kaso koyar da kai, Allah ƙara albarka. To sai abu na gaba, an bani takarda cewa akwai waɗanda sukan yi bacci lokacin da ake gudanar da wannan tafsiri ɗin. Bacci ya halatta mutum ya yi bacci, kuma in ya yi bacci yana samun lada, ba haramun ba ne. Kun gane ko? To amma kuma lokacin da ake karantar da abu mai fa'ida na ilimi a wannan wata mai albarka, to yana da kyau a daure a tabbatar an saurara don a je a yi amfani da shi. Ina ba ta mun gane. Wannan shi ne kwaɗaitar wanda nake yi ga wanda suke bacci. Kar ka bari shaiɗan ya kawar da kai daga al'ahamu zuwa muhimmu. Mun gane? Bacci yana da muhimmanci, amma kuma ahammu, mafi muhimmanci shine ka saurari Alƙur'ani, maganan Allah, domin ka je ka ɗabbaka. Ina fata muna ganewa. Saboda haka shi shaiɗan in ya saukar da kai zuwa ga matakin ƙasa, to yana ga ya ci nasara. To kai ƙoƙari kai kuma ka fi ƙarfin shi. Ka roƙi Allah tabaraka ta'ala ya taimake ka, domin sai da taimakon Allah. Allah ya sa mu dace. Ina ga takaitaccen bayanin ya wadatar. In ba na manta ba, wancan shekara mun tsaya aya ta 101 cikin Suratu Ali Imran. Yau za mu tashi kan aya ta 102 insha Allah. Shine faɗin Allah tabaraka ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Jazakumullahu khaira. Allah tabaraka wa ta'ala, kafin na ci gaba, kamar yadda muka sani, tsarin tafsirin namu yana kan tsari ne na tafsirin magabata. Shine karanta Alƙur'ani, a fassara shi da Alƙur'ani, a jawo Ƙur'ani, Ƙur'ani ya fassara aya, ta fassara aya a bisa fahimtar magabata, ko a jawo hadisi Ko maganan hadisi, maganan annabi kai tsaye sallallahu alaihi wasallam, ko maganan sahabbansa maganganunsu, ko maganan tabi'ai ko atba'u tabi'i wanda suka inganta, ko kuma mu yi amfani da ƙa'idodi na addinin musulunci wurin fitar da istinbadin wasu ayoyi a bisa ra'ayi wanda yake ra'ayin da bai saba ba, shine ra'ayin da yake tafiya a manhaji da kuma mahanga da fahimtar magabata. Amma ra'ayin za mu fahimce shi ne daga wurin kan daga gare mu. Bi ma'ana, za ka karanta ayan, ka dubi siyakin luga ɗin, sai ka kawo wata aya wanda baka ga wani ya karanta ta ba, amma ayan ta ƙarfafi wannan bayanin da kake yi, kuma wannan bayanin ya ƙarfafi maganan Allah tabaraka ta'ala ko maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko maganan wani sahabi. Wannan shine ake cewa tafsirul Qur'an bi ra'ayil mamduh. Amma tafsirul Qur'an bi ra'ayil madmum, Allah wadaransa, ba ma kansa. Abin da yasa na faɗa, in ka ga misali cikin bayanai na na sauka a layi, to ba ra'ayina ba ne kuma ba akan ta nake ba. Dan haka ko dai a faɗakar da mu kai tsaye, ko kuma to mun barranta daga wannan ra'ayi. Iya abin da na faɗan nan shine manhajin da za mu tafi akan tafsirinmu. Allah ya sa mu dace. Dama akan ta muke, bi ma'ana na jaddada ta ne, wato muna kan wannan tafarki ne. Saboda haka za mu ci gaba da yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin tsoronsa, wala ko mafi gaskiyan tsoronsa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku sake ku mutu face kuna musulmai. Wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku riko da igiyan Allah dukka, wala tafarraqu, kar ku rarrabu. Wadhkuru ni'matallah alaikum, ku tuna ni'imar Allah da ya muku a gare ku, in kuntum a'da, a lokacin da kuka kasance ‘yan adawan juna, fa'allafa baina qulubikum, sai ya hada tsakanin zuciyoyinku, fa asbatum bi ni'mati ikhwana, sai kuka kasance ‘yan uwan juna saboda ni'imar shi. Wa kuntum ala shafa hufratin, kuma da can kun kasance akan gabar kwarin wutan jahannama, minan nar, fa anqadhakum minha, sai ya tsamar da ku daga gare ta. Kazalika, to kamar haka ne, yubayyinu Allahu lakum ayati, Allah yake muku bayanin ayoyinsa, la'allakum tahtadun, ko dai za ku shiryu, ku tabbas za ku shiryu. Wannan shine fassarar abinda ayan yake ɗauke da shi insha Allah. To kamar yadda muka faɗa, za mu karanta shin akwai ayoyi da suka fassara ko babu. Akwai ayoyi. Allah tabaraka ta'ala da ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan ya keɓance kiransa ne zuwa ga waɗanda suka yi imani, suka ba da gaskiya bayan sun musulunta, kuma jikinsu ya riga ya narke, ya nuna da bin Allah da manzansa sau da ƙafa. To wannan kiran nasu ne, domin waɗanda ba su ba ba za su iya irin wannan, ba za su iya aikata wannan kiran ba. Sai Allah ce: ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah haqqa tuqatihi, mafi makuran tsoronsa. Wannan taqwa, ko da a mimbari abinda muka ɗan tattauna a kansa, akan abin da ya shafi taqwa. Taqwa shine bin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala ko bin umarnin shari'a da nisantan abin da shari'a ya hana iya gwargwado. A wani ayan Allah Tabaraka wa ta'ala yana fassara wannan ayan, Allah ya ce: fattaqullaha masabatu, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa: ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda ka kasance. Kaga duk motsinka ka kasance akwai jin tsoron Allah. Aisha radiyallahu anha take cewa: ittaqillaha walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron Allah ko da da ba da sadaka na ɓarin dabino ne. Kaga ya nuna Kenan akwai aiki a cikinsa, ibada na dukiya. A wannan taƙawa tana da tasirori da yawa wanda za mu tattauna a kanta bayan mun karanta abin da wannan mawallafin littafi yake faɗi. Wala tamutunna, kar ku sake ku mutu, illa wa antum muslimun, face kuna musulmai. Wannan nunu tauki da Allah ya faɗa ya jaddada magana ne, ce wala tamutunna. Asali daga mata ya mutu, sai a ce mutu. An gane ko? Mata ya mutu, ya mutu yana mutuwa, sai a ce mutu ka mutu. To in suna da sai a ce matu sun mutu, ya mutu na suna mutuwa, sai a ce mutu ku mutu. To idan kuma ana magana da ku za a ce antum tamutuna, ku kuna mutuwa. To amma a nan sai aka ce wala tamutunna, babu ma wawul jama'a din. Kaga a nan abin da yasa aka shafe wawul jama'a saboda haɗuwar nunun wasani ɗauri guda biyu, tamutunna, saboda nunun na farko abin da ya shafe shi shine la, an yi nahayi. Nunun na biyu wa wawun shi kuma ya haɗu da nunun taukid, wanda nunun guda biyu ne. Saboda haka kai mai karatu wanda kake kallon Qur'ani zaka ce kamar babu kalmar. To sai aka shafe wannan wawun din, wawun jama'a, sai aka bar tsuran wannan nunun wanda yake nunun taukid, ba komai ba saboda a razana ka, kar ka sake, kar ka kuskura ka mutu. Wala tamutunna, kar ku kuskura ku mutu. An gane maganar? Kaga kenan nunun ya saura, nunun na taukidi ya saura. Nunun na farko na filin mudari an shafe shi, wawun na jama'a an shafe shi saboda ya haɗu da wancan nunun. Wala tamutunna, kar ku kasance, kar ku sake ku mutu, illa wa antum muslimun, face alhali kuna me? Kuna musulmai. Kenan mafita kawai shine mutum ya zama me? Ya zama musulmi. An Abdullahi bin Mas'ud, hadisi daga Abdullahi bin Mas'ud ya ce ittaqullah haqqa tuqatihi. Ma'anarsa shine qala an yuta'a fala yusa, wa an yuzkara fala yusa, wa an yushkara fala yukfar. Shine ayi wa Allah biyayya, kar a saba mishi, a dinga ambaton Allah, a yi ta karanta Alƙur'ani, ana zikiri, ana istighfari, ana hailala, ana hauƙala, la haula wala quwwa, hailala, la ilaha illallah. An gane ko? Ana hasbala ko hasbala, subhanallah, ana menene duka dai. So waɗannan duka zikirin Allah ne. Sannan wala yunsa, kar amanta da Allah. Wa an yushkar, a dinga gode wa Allah akan abun da Allah ya bayar. Wala yukfar, kar a dinga kafirce masa. Na kar a dinga kafirce mishi. Wannan shine fasaran haqqa tuqatihi. Wa ruwa marfu'an an Abdullah, sannan an ruwaito an daga magana zuwa ga Abdullah, amma duk da cewa malam ya ce rawahu al-Hakim fil Mustadrak wa qala sahihun ala shart shaykhain. Sahihi ne amma a bisa sharadin yadda Bukhari da Muslim suke karɓan hadisi ko su jefar. To amma ba wai Bukhari da Muslim din ne ba ne suka san inganta shi, amma a bisa sharadin yadda suke karɓa ne. Amma wa ya kawo? Hakim ne. Qala Ibn Kathir wal azhar annahu mawquf. Abun da yake mafi bayyana shine wannan magana mawqufi ne, wato maganar ta tsaya ne akan sahabi. An gane maganar? Wani zai dinga cewa, to me yasa ake wannan magana? Ana wannan maganar ne saboda a kiyaye maganar Annabi da ƙarya, domin ka gane duk abin da kaga an gaya maka nan, eh, Annabi ne kai tsaye faɗa, an kiyaye shi. Akwai salon magana da ake a gane haka. Da haka wani ya ce marfu'a, to Annabi ne faɗa, an ɗaga magana zuwa ga Annabi. Ana cewa mawquf, to sahabi shi da karan kansa ya faɗi magana, iya fahimtarsa ne ya faɗa. Ina fata mun gane. Saboda haka yake cewa qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqullaha haqqa tuqatihi. A ma'anan ku ji tsoron Allah mafi gaskiyar tsoron shi, ai an yi ta'a fala yusa wa yushkar fala yukfar, ai masa biyayya kar a saba masa, a gode masa kar a kafirce mishi, wa yuzkar, a ambace shi, fala yusa. Wannan ma duk maganan ƙarfafa maganan ta bati ce ko ta shahidi. Wa ruya an Anas annahu qala, an ruwaito daga Anas bin Malik, Allah ya kara masa da ya ce, Anas bin Malik shine baran gidan Annabi, kamar almajiri dan aikan gidansa. Saboda haka ya tashi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yake faɗa mana, ya ce qala la yattaqillaha al-abdu haqqa tuqatihi hatta yukhzina lisanahu. Dan adam bawa ba zai taɓa kiyaye Allah tabaraka wa ta'ala, wato ya kiyaye kansa daga fushin Allah ko daga azaban Allah ba, wato ba zai kai martaba ta almuttaqina, masu tsoron Allah ba, hatta yukhzina lisanahu, har sai ya taskace harshensa, baya gulma, baya annamimanci, baya ƙarya, baya sharri, baya rantsuwan ƙarya. Duk wani aikin da harce zai yi na mummunan abu sai ya taskace shi. Waye faɗi wannan fasaran? Anas bin Malik. Wa qad dhahaba Sa'id bin Jubair wa Abu al-Aliyata ila anna hadhihi al-ayata mansukhatun bi qawlihi ta'ala fattaqullaha masata'tum. Abu al-Aliya da Sa'id bin Jubair duka waɗannan ɗaliban Abdullahi bin Mas'ud ne, suke cewa wato cikin sahabbai a tabi'ai, ina fata an gane, saboda ɗaliban Abdullahi bin Abbas afwan. Hadhihi al-aya mansuka, suka ce wannan ayan ya ayyuhal ladina amanu haqqa tuqatihi haqqa tuqatihi an soke ta, ba ta aiki. Ku ji duk maganar da muka yi nan ba, sai suka fahimci cewa an soke ta ma ba ta aiki. In an ce abu an soke shi, duk abu duk tafira da wato tasirin su duka da abin da yake da duk hukunce hukunce da yake rataye da shi, shi ke shi ma ya tashi aiki. Shine ma'anar an soke. Suka ce su sun fahimci an soke ne. Me yasa suka fahimci an soke? Fadin Allah ittaqullaha wa fattaqullaha masalatu, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Can an ce makurar tsoron Allah, sai suke kai to ina mutum ya isa ya kura tsoron Allah? Ai ba wanda ya isa ya kura tsoron Allah. Sai suka fahimce ta a gayan fahimtar ta. To da wannan ayan ta zo suka ce to wannan suka fahimci wannan ayan ta soke wancan, domin wannan an ce fattaqullaha masalatu, domin an ce haka tuƙati ba irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoron Allah haka kai ma zaka ji, irin yadda Sayyidina Abubakar ya ji tsoron Allah kai ma irin sa zaka ji. Ina ba ta gane. Bi ma'ana idan da wata rashin lafiya za ta kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi wani ibada da dauriya irin nasa da umarnin Allah, to kai ma in wannan rashin lafiya ya kama ka dole sai ka irin shi. Idan baka yi irinsa ba, baka bi umarnin Allah ba. To haka suka fahimci ayar, shi yasa suka ce to lalle in kuwa haka ne akwai aiki. Ina ba ta mun gane, dan zai wahala kowa ya tsira. Sai suka ce to wannan ayar da take fata kullu masa zatun, ku ji tsoron Allah daidai iya iyawanka, to kaga ya nuna aiki dole ya bambanta, amma kuma kowa Allah yana ba shi lada daidai da yadda ya samu kansa. Ina ba ta mun gane. Bi ma'ana wani zai yi sallah da ruku'i mai kyau, wani kuma bai isa ba saboda gurgu ne. Ana ba ta gane. Kaga tun da gurgu ne a wannan ayan, kaga akwai aiki a kansa, dan dole yayi ruku'i yayi wa irin na Annabi, kuma gashi gurgu, to ya zai kuma ba shi istida'a ba? Kaga shi kan ya shiga ba tun daga nan zai fara ƙirga kansa cikin yan wuta, ko ba haka ba ne? Gashi kuma Allah ne ya jarabe shi da me? Da kasancewa gurgu. To sai suka fahimci cewa in dai haka ne ba, to akwai aiki, kuma Allah mai rahama ne, a fahimtar ba za ta zama haka. Ina ba ta gane. To duk da fahimtar ba za ta zama haka ba, to wannan fattakullah masalatun, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko, ita ne ta fi dacewa da komai. Ina ba ta gane, ta fi dacewa da fassarar takawa, to kenan ta soke wacce. Wannan ita ce fahimtar Sahabban da yasa na ja lokaci ina bayani, kar ku ɗauki cewa sahabban ko suna gurguwan fahimta ne, ba haka ba ne, sun fi ka tsoron Allah ne. Ina fata mun gane. To, qala wa qala Ali ibn Abi Talha an ibn Abbas fi qawlihi ta'ala. Ali ibn Abi Talha kuma daga Abdullah bin Abbas yake cewa ittaqullaha haqqa tuqatihi, qala lam tunsakh. Yace ittaqullaha haqqa tuqatihi nan ba a soke ta ba. Kuna fahimtar magana? Lam tunsakh, ba to soke ta ba, walakin haqqa tuqatihi, amma ma'anan haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah matuƙar kurewan tsoro, shine an yujahidu fi sabili haqqa jihadi, shine ku yi jihadi, ku yi ƙoƙari matuƙar ƙoƙari don ɗaga tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala ta'khudhum fillahi lawmatu la'im, kada lawmatu, zargin la'imin mai zargi, ta'khudhum, ya kama su. Wato kar mutum, kar ku yadda ya kama ku, ko ta'khudhum ya kama ku, kar zargin mai zargi ya sa ku ja da baya akan aikin Allah. Wani ya nuna mana kenan in duk wani aikin Allah da za ka yi, sai an samu munafukai waɗanda za su dinga kaiwa suna kawo. Haka ya faru, manzo Allah sassana ya gwagwarmaya da su, suna cikin ku. Da haka ba kowa ba ne dan yana cikin harka ta addinin musulunci shikenan ya tsarkaka ba. Amma mu abin da ake so mu tsarkake kowa, ina fata an gane. Amma wannan saƙon ana faɗawa ne da kai, da kai, da kai, kai ka san kanka. In ma kana mummuna yaki, kar ka ce wai Allah bai san da kai ba. Mu muna sanar maka da cewa Allah ya san da kai. Ina fata mun gane. A kuma ya ce da ni da kai da wane mu'amalanci duk wanda ya zo zai aikin ƙwarai da mu'amala na cewa ya zo da gaskiya. Ina fata muna gane. Wannan ita ce abin da saƙon take isarwa. Da haka malam yake cewa lam tunsakh, walakin haqqa tuqatihi an yujahidu fi sabili haqqa jihadihi, wala ta'khudhuhum fillahi lawmatu la'im, wa yaqumu bil qist. Abu na gaba, sun tsaya tsayuwan daka akan adalci, walau ala anfusihim, kai ko a karan kansu ne, ko karan kanka ne abu da ya biyo kanka. Idan misali mutum ya yi sata na abin da za a yanke hannunsa, kuma an zo an cafke shi, an kai wurin hukuma, to ya tabbatar shi kenan, ya ce kaza ne, ya kai misali, yana ji yana gani ya san hukunci, haka zai faɗa. Wa aba'ihim, ko kuma akan iyayensu, wa abna'ihim, ko akan ƴaƴa, a tsaya a yi adalci. Shin adalci yana fitowa ko ba ya fitowa? To wannan su ma miza ne, wato ma'auni ne, mi'yar da za ka gane shin kana cikin waɗanda za a lissafa su cikin muttaqina ko baka ciki. Daga ka ganka ka samu matsala, to a fassarar sahabbai ka samu matsala in ka ga baka tsaye da wannan abu. Walau ala anfusihim. Wa qawluhu ta'ala wala tamutunna illa wa antum muslimun. Fadin Allah Tabaraka wa ta'ala, kada ku yadda ku mutu illa face kuna wa antum muslimun, kuna ciki kuna musulmai. Ai hafizu ala al-islam, ku kiyaye musulunci, fi hali sihhatikum, a halin lafiyarku, wa salamatikum, da halin amincinku, da halin kubutanku. Lokacin da ka kubutu daga rashin lafiya, ka kiyaye musulunci. Lokacin da kake cikin salama, aminci, ka kiyaye musulunci. Lokacin da kake cikin lafiya, ka kiyaye musulunci. Litamutu alaihi, domin ku mutu a kan shi. Domin duk wanda ya kiyaye, to Allah Tabaraka ta'ala zai sa ya mutu akan abin da yake. Allah Tabaraka ta'ala yake cewa inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Lalle mu ba ma tauye ladan wanda ya kyautata aiki. Saboda haka duk wanda aikata aiki mai kyau, to zai ga aiki mai kyau. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wanda ya aiki mai kyau, namiji ne shi ko mace, babba ne shi ko yaro ne shi, mai Ko marar lafiya ne shi, sarki ne shi ko bafaje ne shi, mai kuɗi ne ko talaka ne, duk wani jinsi da wani hali da mutum ya tsinci kansa, man amila salihan, wanda ya aiki na ƙwarai, salihan na ƙwarai ko ƙanƙani ne, shi ne salihan, min zakarin, daga namiji, au unsa, ko mace, wa huwa mu'min, ga sharadin, alhali yana mumini, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, to mu kuma za mu sakanka masa da rayuwa mai daɗi. Wala najziyannahu kuma wala nuhyiyannahu, za mu rayar da shi hayatan tayyiba, rayuwa mai daɗi. Wani irin rayuwa ne mai daɗi? Zai rayuwa akan bin Allah da manzonsa. Ina fata mun gane. Ba hayatan tayyiba yana nufin ka tara dukiya ba ne. Ba hayatan dukiya ba yana nufin hayatan tayyiba ka tara 'ya'ya ba ne, ba ka zama mai mulki ba ne. Hayatan tayyiba ka rayu a bisa bin shari'ar musulunci, shikenan. Idan ka samu dukiya, wannan babinta daban. In ka tsinci kanka baka da dukiya, wannan babinta daban. Allah abun da ya yi alkawari shine zai baka rayuwa hayatan tayyiba, rayuwa nagartacciya. Kenan zai kiyaye ka idan a wurin aikin ka ne, ba za ka zama kha'in ba, maha'inci, domin khiyana. Idan misali kai ɗan kasuwa ne, zai kiyaye ka daga cin haram. Duk wani abu na abun da ya shafi halal, in Allah ya yarda zai kiyaye ka. Faɗin Allah, wa taqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, sai ya shiru, bai iya ba da tsaraf ga tsaraf ittaqullah. Allah ya nemi ku ji tsoron Allah, amma bai ba da jaza ba, bai ba da jaza a ayan ba. Amma madmunul aya tun daga wa in kunta wannan ya ladina wannan ya ladina amanu idza tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubu, ana maganan kasuwanci ne da bashi. Allah ya dinga magana, idan wawa ne ga yadda za ku yi, idan waye mai shaida ga yadda za ka yi, idan kaza ne ya faru ga yadda za ka yi. Allah ya shimfiɗa bayani filla filla tun ana jahilci, kowa kowa jahili ne. Allah ya wannan bayani sai ya rufe, sai ya ce wattaqullah falyattaqillaha wala yabkhas minhu shay'a. Shi mai rubutu ya ji tsoron Allah, kar ya tauye wani abu, tunda wancan bai san abin da yake ba, shi wanda zai ba da bashi. Kai wanda za ka iya rubutu, to kar ka tauye wani abu, ka ji tsoron Allah. To duk abun ya gina shi a tsoron Allah, sai ya sake rufewa da ya ce wattaqullah, ka ji tsoron Allah. Sai ya ce wa yu'allimukumullah, kuma Allah zai ilimantar da ku. Me Allah zai ilimantar da ku? Wanda ba ta da wancan bayanin da Allah ya ta yi da ya ce wata kula, wannan ba tana nuna jaza ba ne. Ina ba ta gane, don Allah bai ce wata kula wa yu'allimkumullah ba. Da ya ce wata kula wa yu'allimkumullah, kenan duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya bashi ilimi. A'a, maganan aiki ake yi. Aikin da kake yin, to Allah zai sanar da kai yadda ba za ka zalunci ɗan uwanka ba a mu'amala ta me ta rubuce rubuce. Wa yu'allimukum Allah. Ina fata mun gane. Kuma Allah zai ilmantar da ku. Idan an ba da an yi kuskure, Allah zai datar kaga kenan a kasuwancinka idan kana jin tsoron Allah, Allah tabaraka ta'ala zai yi ta me, zai kiyaye ka daga me, daga fadawa haram. Duk wani abu ko da akwai shubha ko da an yi ƙarya, sai ka ga ma ba ta nan abincin naka zai zo ba. Allah ba zai ma haɗa ka da waɗannan mugayen ba. Wannan na buga misali ne ba. Ku yi kiyasi akan dukkan ɓangarorin tattalin arziki, ɓangarorin zamantakewa, Allah zai haɗa ka da mutanen ƙwarai. An gane ko? Yana daga cikin addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi yake yi ko? Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana wahdina subul salam. Kaga haɗuwa da na ƙwarai shi ma wanda yana daga cikin mai hayatan tayyiba, wanda meye ne asalin tasirinta? Tsoron Allah. Shine mu ya ja muka ɗan Muka ɗan wannan, ina fata mun gane. Tsoron Allah shine tasirin duk wannan abu. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ce litamutu. To bayan Allah a rayuwar duniya hayatan tayyiba, sai Allah ce wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. Za mu ba su ladan su sama ma mafi kyau, sama da abin da ma suka yi. Ko man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fala menene abin da wannan aya.
فأولئك يدخلون
Fa ulaika, sakamako yawwa, wannan ya zo da fa'ul jaza. Fa ulaika yadkhuluna aljannata, waɗannan za su shiga aljanna. Fa ulaika yadkhuluna aljannata, me gaban?
يرزقون فيها.
Wala yuzlamuna.
يرزقون فيها.
Ko yurzaquna fiha bighairi hisab. Za a azurta su a cikin ta ba tare da lissafi ba, domin abun da kai akwai lissafi, abun da kai duka Allah ya kiyaye. To amma abun da zai baka kuma ba lissafi. Kaga kenan kawai ta goma shi Allah tabaraka ta'ala ya baka. Me ya sababin ta goma shi gaba ɗaya? Tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah mastata'ata, gwargwadon abun da zaka iya yi. Ina fata muna ganewa. To da kai shi kuma Allah da ya sai tattaro maka sakamako wanda har abadin abada fa ba zai yanke ba. An gane, ajrun ghairu mamnun ne, ba zai iya baya yankewa. Jaza'an ghaira majzum ko sakamako ne wanda ba a iya yanke shi, da zai yanku ba. Saboda haka a nan sai malam ya ce litamutu alaihi. Hadisi ya tabbata ko cewa ya ce fa wallahi allazi la ilaha ghairuhu, in ji Abdullahi bin Mas'ud, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'u, fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali amalin fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhulaha.
نعم. أهل النار. يسبق عليه.
Fayasbiqu alayhi alkitab ko fayadkhulaha. Bi ma'ana inna ahadakum, ɗayan, la ya'malu bi amali ahli aljanna, zaka ga yana ta aiki aiki irin na yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dira'u, har sai ya zama tsakaninsa da ita sura dira'i ɗaya tak. Fa yasbiqu alayhi alkitab, sai littafi ya rinjaye shi, littafin Lawhul Mahfuz, rubutu da yake Lawhul Mahfuz wanda Allah ya yi, sai ya rigaye shi. Saboda haka fa ya'malu bi amali ahlin nari, sai ya aiki aiki irin na yan wuta, bai dukula, kawai sai ya mutu akan aiki na yan wuta, sai ya shige ta. To sai wata ruwaya ta zo, kun ga wannan za ta saba magana da dunne ta yi ko? In ba a kawo wani bayani ba zai saba, dan za ka rikici ko ba ka ba ne? To ka yi ta aiki na aiki na yan aljanna, sannan kuma ƙarshe ya zo. Hadisin sai ya ce fi ma yabdu nas, yana aiki aiki irin na yan aljanna ne cikin abin da ya bayyana wa mutane, amma zuciyarsa ba don Allah yake yi. Ina fata mun gane. Ko zuciyarsa akwai munafurci, munafiki ne, yana so ya cimma wani aiki ne, ko kuma yana yi saboda riya. To riya kuma, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an.
منثورا.
Za a jira tashar kiyama, za a shekar da ita ne, an gane, za a gabatar duk a taro a ce ga aikin, amma sai a sa ta a sikeli, sai kawai ta tashi. To duk wani abin da za a yi Allah ya sani, sai ya rubuta ta shi dan wuta ne. Ko kun fahimci magana? To a zahiri yana ta aiki na yan aljanna, to amma ƙarshen ta kuma ya mutu me? Ya mutu dan wuta. Dalili dama ba shi gare ki. Amma in har kana yi don Allah, ka cika sharadi, an gane ko? To Allah tabaraka ta'ala ba zai zalunce ka ba. In dai ka cika sharadi, za ka kasance cikin me? Yan aljanna. Kuma ma ka kasance dan ya riga ya rubuta, dan ya san kai din za ka yi mai kyau. Ko kun fahimci magana? To wannan shine bayanin wancan hadisin. Karka ce hadi'a ai akwai at-tanaqud, shine contradiction, tuka da warwara ko? To babu tuka da warwara. Irin wannan bayanin fa shine irin yan ƙara katon nan ba sa gane, da yake kidahumai ne, jahilai tintirin jahilai. Ina ba ta mun gane.
Wato ba za ka gane jahilai ba ne sai in kai ɗalibin Alƙur'ani ne wanda Allah tabaraka ta'ala ya maka dacewa da fahimtar sunna. Idan ka ga wani ya jawo aya zai fasara ta da aya, sai ka ji tausayinsa inda yana kusa da kai. To idan ya fasara ka ce, "Dalla fassara mun kobo da kobo, kobo da kobo," to fasa ayan ma ba za ta fasaru ba. Dan tana fasaruwa za ka ga bata dace da waccan ayan da ya kawo ba. Wata ayan kuma ma sai an yi taqdirat ma na luga Arabiya ma tukunna. To ba ma hadisin Annabi ba, luga Arabiya ma sai ka yi amfani da ita tukunna ka fahimci ma Qur'ani kanta. Luga wala baka kaddara ba, abubuwa da yawa Allah zai shafe ta sai ka kaddara. Ko mun fahimci abu? Yace bala wa'adan alaihi haqqan walakin akthara an-nas la ya'lamun. Ko ba abin da Allah ce bala, sai ce wa'adan alaihi haqqan. Ko wa'adan alaihi, a'a, ba shi nake nema ba, wannan ya ma kaddara. Eh, na manta, na manta takadiri, na manta. Allah shashafe abubuwa yi, ya shashafe, dole sai ka yi takadiri, ba haka ba kawai masdar ya kawo haƙƙan da wa'adan, wa'adan da haƙƙan cikin Suratul Naml ne. Alladhina tatawaffahum almalaikatu tayyibin, salamun alaikum, salamun
وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل.
Bala cikin Lahadi ne wallahi ban iya hararo ayon. An gane ko? To akwai ayoyi da yawa, akwai abubuwa da yawa. To kaga wannan zai nuna maka me? Zai nuna maka cewa dole sai da takadirat, ba ma magana Annabi ba, kafin kai ya fassara Qur'ani. Anan Allah tabaraka ta'ala ya ce li yamutu alaihi, domin ya mutu me akan aikin da yayi mai kyau zai mutu. Fa innal karima qad ujriya adatuhu bi ƙarami, domin shi mai karamci ai ana sakankawa abun da ya saba yi a kai ne da karamcin shi. An gane ko? Mai karimci, mai kyauta, to ana sakanka masa ne da abun da ya kasance yana yi. Annahu man asha ala shay'in mata alaihi, cewa duk wanda ya rayu akan abu to zai mutu akan shi. Wa man mata ala shay'in bu'itha alaihi, wanda kuma ya mutu akan abu to akan shi za a tada shi. Ina fata mun gane. Fa iyyadan billahi min khilafi zalik, muna neman tsari daga sabawa haka. Rawal Imamu Ahmad an Mujahid, Imamu Ahmad ya ruwaito daga Mujahid annan nasa kanu yatufuna bil baiti, mutane sun kasance suna tawafi, suna zaga ɗakin Ka'aba. Wa Ibn Abbas jalisun ma'ahu, alhali Ibn Abbas yana zanne, an gane ko, tare da shi. O wannan wa Abdullahi bin Abbas yana zanne ma'ahu mi'jan, tare da shi akwai wani sanda. Faƙala, sai ya ce, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, matuƙar tsoron shi, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sai ya ce, walau anna qatratan min az-zaqqum qatarat fi dari dunya la afsadat ala ahli dunya ma'aishahum, fa kayfa biman laysa lahu ta'amun illa az-zaqqum. Yake cewa walau anna, inda a ce qatratan min az-zaqqum, wani ɗigo na wutan zaqqum, inna shajarata zaqqum ta'amul athim, ko Kalmuli yaghli fil butun ka ghali al-hamim khudhuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim ko? To wannan shajaratu zaqqum wanda wutan jahannama tana kai kuka na zafinta, ita ma tana ƙona ta, ita zaqqum din tana ƙona wutar jahannama. To sai yake cewa manzon Allah yake cewa walau anna qataratan, da wani ɗigo min zaqqum, na icen zaqqum, qatarat fi darid duniya, zai ɗigo cikin gidan duniyan nan, la afsadat ala ahli duniya ma'aishahu, da wannan digon ya ruguza, ya lalata, ya ɗaiɗaita, ya ɓata abincin mutanen duniya. In an ce ma'aishan shine rayuwar duk 'yan duniya, duk abin da za rayuwa ta ginu a kansa, to da wannan digon da ya ruguza shi, da ya lalata shi. Gida da za ka zanna da babu, da ya lalata mineral resources din. Ina ba ta gane, balle ka samu su gypsum din, balle a zo a yi cement, an gane, lakan, abin da za ka ci duka da ya gurɓata shi. Kaga babu rayuwa. Kuma duk wannan abun Allah ya yi shi ne saboda me? Saboda mutane su samu abin da rayuwarsu zai daɗi, su bauta mishi. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum, alladhi ja'ala lakum al-arda wal was samaa wa anzala lakum minas samai,
وأنزل من السماء ماء.
Wa anzala minas sama'i ma'an, sai ce fa akhrajna Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan.
فأخرج به من الثمرات.
Kaga fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan, sai to fala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ina fata muna gani. To kaga da sammai da ƙasai da abun da ke cikin sa, Allah ce mun fitar da shi ne lakum, dan ku, ba don Allah ba, Allah ba buƙata, don ku ne. Ku din kuma me ake buƙata ku yi? Ku samu rayuwa mai daɗi. Idan kuka yi, sai Allah ce fala taj'alu, saboda haka kada ku sanya masa andadan kishiyoyi, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane. Sai dai abin da baka sani ba. Abin da ka sani shirka ne kuma kai, a'a. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin wancan magana ko yake cewa fa kaifa biman laysa lahu ta'amun illa zakum. Kaifa, tambaya ta ta'ajjub, yi mamaki. Kai, to yaya kake gani liman laysa lahu ta'amun illa zakum, ga wanda ba yi da wani abinci sai me? Sai azzakum. Yanzu ita ce abincin da ran tashi kiyama. To wannan me Allah yake nuna mana? Me manzon Allah ya sa ya faɗi wannan magana? Shine ittaqullaha haqqa tuqati. Ashe tsoron Allah yana babin alkhawfu, ana so a babin taqawa ka rinjayar da alkhawfu. Bayan ka rinjayar, ka aikata abin da ka aikata, sannan sai an raja'u ya biyo baya. Amma kafin kai aiki, in ka rinjayar da raja'u, to za ka sakankanci, za ka zama murji, an gane ko, mai jinkirtar da abu wanda baya yin sa kan lokaci. Kaga daga ƙarshe sai nadama ya shigo. Saboda haka ya yi daidai da hadisin ittaqillah walau bi shiqqi tamra. A nan wannan bayanin yana rinjayar mana da tsoron Allah tabaraka ta'ala, ba yana rinjayar mana da aikin ba ne. Mun gane ko? Tsoron abubuwan da aka hana, aka hanan nan, sai ka dinga duba shajaratul zakum, ka duba yadda halayyar yan wuta yake. To a nan sai ka ga duk abin da aka faɗa kana kiyayewa, kana kiyayewa, kana kiyayewa. Malam ya ce wa qala Imamu Ahmad an Abdullahi bin Amr qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahabba an yuzahza 'anil nari wa yudkhala al-janna faltudrikhu maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Duk wanda yake so a nisantar da shi daga wuta a sa shi a aljanna, to ya tabbatar mutuwansa ta riske shi alhali yana mumini, yana mumini, yana mai imani da Allah wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Wa ya'ti ila nasi, ziyada ƙari akan haka, wa ya'ti ila nas, ya dinga aikata wa mutane Ma yuhibbu an yu'ta lahu, abin da yake so shi ma aikata mishi, abin da yake so aikata mishi, to shi ma aikata mutane. Wa yati ila nas, ya je wa mutane, an gane ko? Ma ya'ti ilaihi, ma yu'ta, wa yati ila nas ma yuhibbu an yu'ta ilaihi, ya je wa mutane da abunda, an gane ko, da irin abunda shi ma yake so a zo masa da shi. Kaga wannan aiki ɗin ko a ta a matsayin aiki ko? Saboda haka ata tana zuwa matsayin alfi'il ko? Shine manzo Allah sallallahu wani hadisi ma yake fita ko? Shine ya ce inna Allah yagharu wa ghayratu Allah an ya'tiya al-mu'minu ma harrama Allah. Allah yana kishi, dan ya kishin Allah shine mumini ya aikata. Ba zuwan ba, ya aikata mai ma harrama Allah. Ma harrama Allah. Kaga Allah kare mu. Allah yana kishi in ya ga mumini zai aikata haram, yana kishi. Allahu akbar. وفي الحديث الصحيح، يا ذو حديث صحيح، عن جابر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يموتن أحدكم، kada ɗayanku ya mutu, illa wa huwa yusinu dhanna billah, face yana kyauta da zato ga Allah. Wa an Anas qala, Anas yake cewa kana rajulun min al-ansar maridan, wani mutum ne daga cikin mutanen Madina a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi kasance mara lafiya. Fa ja'ahu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya zo masa, ya'uduhu, domin ya gaishe shi. Fa wafaqahu fi suqi, sai kawai ya dace shi kuma ya same shi a cikin kasuwa. Fa sallama alaihi, annabi ya je ya masa sallama, assalamu alaikum. Fa qala lahu, sai shi wannan mara lafiyan ya ce mishi, kaifa anta ya fulan? Sai ya ce masa, kai, afwan, annabi ne sallallahu alaihi ya ce masa, kaifa anta ya fulan, ya ka kasance ya kai wani? Ana amfani da fulan in ana so a koye sunan mutum, ko saboda a girmama shi, ina ba ta gane, ko saboda tausayi ya fulan, ko wani abu. Qala bi khairin, sai ya ce ina halin lahiya, ya Rasulullah, ya manzon Allah, arjullaha, ga halin da nake ciki, ina fatan samun alheri a wurin Allah, wa akhafu dhunubi, sannan ina tsoron zunubi na a wurin Allah. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake cewa la yajtami'ani fi qalbi 'abdin fi hadha al-mawdin illa a'tahu Allah ma yarju wa amanahu mimma yakhaf. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa abubuwan nan guda biyu ba za su haɗu a wannan wuri ba. Ina fata an gane, ya nuna zuciya ko? An gane maganan? Ba za su haɗu a wannan wurin ba illa a atahu Allah, face Allah ya ba wa shi wannan mai wannan irin zuciyan ma yarju, abin da yake fata a wurin Allah, wa amanahu, kuma sai ya kuɓutar da shi mimma ya khafu, daga abin da yake tsoro. Wannan hadisin ya kulle mana dunkulen ma'anan ittaqillah haqqa tuqati. An gane ko? Ittaqullah ya alladhina amanu ittaqullah haqqa tuqati. Saboda haqqa tuqati, kaga alkhawfu kenan war raja. Ka ji tsoro, ka nisanci abubuwa, war raja kuma kai fatan alheri. Fatan alheri kaga ana umurtan ka da kwaɗaituwa zuwa ga aiki na ƙwarai. Ayyuka na ƙwarai suna da yawa. Sannan tsoro kuma shine duk abin da ka san zai sa ka a wuta, sai ka nisance shi. Wannan shine yana cikin ma'anar fattaqullaha haqqa tuqati. Wannan ayan gwargwadon malam abin da ya kawo. Saboda haka akwai tafirat da tsoron Allah yake tare da shi. Daga cikin tasiri na tsoron Allah a duniya, tsoron Allah a duniya yana da tasiri, kuma a lahira yana da tasiri. Me yasa Allah ya ce mu ji tsoronsa?
Mu kaɗai ne Allah ya ce yasa ya ce mu ji tsoronsa? A'a, Allah ce wa laqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqu. Haqiqa wasaina alladhina utul kitab. Allah ce mun yi wasiya ga waɗanda aka ba su littafi min qablikum, tun kafin ku. Sannan wa iyyakum, kuma mun yi muku wasiya da cewa me? An ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Waɗanda aka ba littafi tun kafin mu, Allah ya yi musu wasiya su ji tsoron Allah, mu ma haka yi mana wasiya mu ji tsoron Allah. Mene tasirin jin tsoron Allah? Idan mun ji, na ɗaya, Allah ya ce wa mai ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ku wanda kuka yi imani, in tattaqullaha, idan kun ji tsoron Allah, kun ga sharadin, to yaj'al lakum furqana, zai ba ku mi'ya, zai ba ku miza, ma'auni da za ku dinga bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, da za ku dinga bambance tsakanin halal da haram, da za ku dinga bambance abun da zai cutar da ku da abun da kuma ba zai cutar da ku ba, ko ya cutar da hankalinku, ko ya cutar da lafiyanku, ko ya cutar da rayuwanku, ko ya cutar da mu'amalanku, ko ya cutar da dukiyanku, ko ya cutar da shugabancinku, ko ya cutar da iliminku, ko ya cutar da abin da ya shafi al'adanku. Duk wani abu da zai iya cutar da kai, Allah tabaraka ta'ala zai baka miza da zaka gane, ka bambance, ka nisanta. Wannan tsakani da Allah rabo ne ko ba rabo ba? Ko da Turawa da suka zo da constitution da wasu abubuwa, sun yi dubi zuwa ga daruriyatul haya, wato abubuwan da rayuwa yake bukatuwa zuwa gare shi, sai suka yi ta rubuce-rubuce ya za a ji daɗi. Ina fatan gane. Kuma suka zo, shan ƙwayan nan babu kyau, ya za a kiyaye shi? Idan an ga mai shan ƙwaya, a je a kama shi, domin in ya sha zai kawar masa da hankali. To kai kan, kai da ka ji tsoron Allah ka aikata, Allah zai nuna maka. Ba sai wani ya zo yana faɗa da kai ba, kawai za ka kawai wannan abu ba ka buƙatar ta. Ban san ko muna ganewa ba. Abun da zai cutar da kai idan ka ci a jikinka ya zama maka guba, Allah tabaraka ta'ala zai sanar da kai ta hanyar da ya ga dama, ko ya sanar da kai. Akwai asbab da Allah zai shirye da kai, ko ya haɗa ka da masana, ko ya haɗa ka da maluma wanda za su shirye da kai, ko abokanai wanda za su nuna maka wannan in an ci ana cutuwa. Ina ba ta gane. Ko da irin cututtuka da ake ta kawo a Najeriya, idan da za mu ji tsoron Allah, to babu wani cutar da za a iya kawo mana. Idan da za a kawo ta, Allah zai narka ta, sai dai ta dawo mana mai gina jiki. Ina ba ta mun gane. Ba za ta cutar da mu. Yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayi'atikum. Sannan Allah zai kankare muku zunubanku. Kankare zunubi, me kishiyar? Ya mu ɗauko zunubin don mu gane bambanci. Me zunubi yake haifarwa ɗan adam? Me zunubi yake haifarwa? Yana haifar da damuwa, yana haifar da tashin hankali, yana haifar da ɓata akan ɓatan da mutum yake kai, yana haifar da kubucewan alheri. Misali, Annabi Adam fa itatuwa kawai ya ci, amma aka fitar da shi, ta zama sanadiyar fitar da shi daga aljanna. Ba sako ba ne? Wa asa Adamu rabbahu fagawa. Ina fata muna gane. Thumma ijtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Sannan Allah ya zaɓe shi, ya tuba, Allah ya karɓi tuban shi. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu zai aikata na sako, tasirinsa ta haifar masa da damuwa, ina ba ta gane, ina ga kai kuma? To wannan damuwar, Allah yukaffir anka sayi'atikum, Allah zai kankare maka zunubi sanadiyar taqwa. Mene amfanin yin istighfari? Ɗaya daga cikin amfanin istighfari, Annabi Adam, Annabi Nuhu ya faɗa, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Me in kai gafara? Mene Zunubin. Eh, me ne gafara? Za a kankare maka zunubi, ko ba ka ba ne? To ya an kankare zunubi, me zai faru? Yursilis sama'a alaikum midrara. Allah zai saukar da ruwa ya dinga gudana, saboda ruwa ni'ima ne. Wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai daɗe ku da me? Amwal, dukiyoyi. Bi amwal, dukiyarku zai haɓaka. Wa banin, za ku samu ‘ya'ya na ƙwarai. Wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai ba ku ƙoramu, zai ba ku wato lambuna tun a duniya fa. Wa yaj'al lakum anhara, sannan Allah zai ba ku me? Zai ba ku ƙorami, zai ba ku a lambuna, kaga lambunka yana kyau, duk abin da kai yabanya yana samuwa. Sannan anhara, sannan zai sanya muku kuma wato ƙoramu na jin daɗi. Ina ba ta gane, ruwa zai zama mai kyau. Da ina wannan maganar da dai ba a san fiya wata ba dai aka raba kallon.
Haka ne.
Wannan ayoyin sun san ba lokacin da kawai ruwa yadda inda jakuna suke gudana, haka ake rayuwa. Duk duniya haka ake, ba fiya wata. Kun bai ji maganar? To shine Allah yake faɗin irin ruwa mai daɗi. Yawa kar yanzu ina magana ka kasa gane magana. Wai da lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Allah ta wai me ya same ku ne? Ba kwa fatan samun nutsuwa a wurin Allah? Wa qara me fa samu a wurin Allah ke samun nutsuwa? Ta ina za a samu nutsuwa? Gashi ya gaya maka, an kankare maka zunubi. Shine in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayi'atikum. Kaga takfiru dhunub wa sayi'at yusabbibu ko yujlibu madha? Yujlibu rizqa wal amna was salama wal afiya. Ina ba ta mun gane. Kaga yana jawo a samu nutsuwa, a samu aminci. Kaga waƙa aminci na ƙasa ana samun sa ta hanyar mai jin tsoron Allah. Idan mun waiwaici kuma aljanna din a lahira, in mun wai da allakum jannatin da aljannoni, wai da lakum anhara, kuma a lahira ma zai ba da ita. Malakum la taduna lillahi wa qara. An gane ko? Wa qara. Yasa ba za ku nemi ku samu nutsuwa ko me yasa ba ku so ku samu girma? Wa qara. An gane ko? Wa qara shine me daraja. Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiru wa tu'azziru wa tuwaqqiruhu. An gane? Ku girmama shi, tubajjilu wa tu'azzimu. Kaga me yasa ba kwa neman daraja da kima a wurin Allah? Ta yana za ka samu daraja da kima? Ittaqillah, in ka ji tsoron Allah, kaga zai kankare maka zunubi. Kankarewar zunubi kuma zai jawo ma wannan abubuwan, saboda zunubi shine babban masifa. Sai yake to kafir ankum sayi'atikum, sai ce wa yaghfir lakum, ko wa yukaffir ankum sayi'atikum wa yaghfir lakum, ko an gane ko?
Wa yaghfir lakum.
Yawwa, kuma zai gafarta mu. To a nan abu na gaba, tasirin jin tsoron Allah tun a duniya. Allah ke cewa ya allazina amanu taqullaha haqqa, ya allazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Kenan kaga in ka ji tsoron Allah me za ka dinga faɗin magana mai sadidan, tsayayya, saitacciya, ba za ka zama makareci ba. In kuma kana faɗin Allah, kana faɗin magana tsayayya, me zai biyo baya? Yuslih lakum a'malakum. Allah zai gyara ayyukanku saboda kun ji tsoron Allah. Ayyukanka zai zama mai kyau. Duk aikin da kake, in kai kafinta ne ma, za ka dinga gyara, ana me, ana cewa ka gyaran nan yayi kyau. Allah zai datar da kai, kaga sai a yi ta kiran ka ko? Idan kai makaniki ne, ba za ka dinga kwaba aiki ba. Ina fata mun gane. Duk aikin da kake Allah zai gyara, yuslih lakum a'malakum. Duk ayyukanku Allah zai gyara. To wannan na duniya ko? Sannan na lahiran ma za ta me? Za ta gyaru. Za ka kana yin sallah akan lokaci, kana yin zakka, kana ba da zakka in lokaci ya ka kai ka bayar, kana azumi, kana magana mai daɗi, ina ba ta kana ba da sadaka, kana mu'amalanta mutane da mu'amala mai kyau. Ina fata muna ganewa. Duk abin da yake kanka kana iya yi. Yusli lakum a'malakum wa yaghfir lakum.
Sai Allah ce wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Kaga duk wanda yayi wannan ya nuna takawa shine a nan wa man yuti Allah wa rasulahu. An gane, wanda ya biyayya wa Allah da manzansa faqad faza fawzan azima. Hakika ya rabauta rabauta mai girma in ji Allah. Kaga kenan shine takawa, biyayya din yana cikin ma'anar takawa. An gane magana? A wani wuri Allah yake cewa ya bani Adama, yake cewa ya bani Adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa zalika khair zalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun.
يذكرون.
Barakallahu fik. Wato Allah yake cewa ya bani Adama, ya ku yan Adam, ya ku ya bani Adama, qad anzalna alaikum libasan.
قد أنزلنا
Hakika Allah tabaraka ta'ala ya halitta muku tufa. Anzala bi ma'ana khalaqa. An gane? Anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum, wanda zai lulluɓe muku tsiraicinku. Warisha, sannan ya baku rish, gashin kaza, wato gashi gashi za a samu da gashi a jeme shi ya yi kyau ya yi laushi, idan ka sa ka ga har ma so yana yalli. Ina ba ta gane irin kaya na gashin nan ko warisha. Allah ya saukar da libas, Allah ya saukar da rish. Wasu kuma suka ce anzalna alaikum libasa, Allah tabaraka ta'ala ya saukar mana da abunda za mu suturta da shi, shine alqur'ani mai girma. An gane magana? Ba za mu yi tsiraici ba, jahilcinmu ba zai bayyana ba, shirka ba zai bayyana ba. Ina ba ta gane. Za mu zama muna cikin sutura saboda mun bi Allah da manzonsa. Sai Allah ce wa libasu taqwa zalika khair. In mun koma zuwa ga libas, kaya wannan da Allah ya mana fa, sai ce wa libasu taqwa, amma tufa ta tsoron Allah zalika khair, wannan shine mafi alheri. In za ka sa tufa, ka sa tufa na tsoron Allah. Kar ka sa wani irin kaya irin wanda wato kaman wato Yahudawa suke sawa. Kun san su Yahudawa har yanzu ‘yan ƙauye ne. Har yanzu in kana neman gidadawa, in ka samu Yahudawa to su haka suke. Kaga kayayyakinsu, ina ba ta gane. Dama al'asulu me ake sawa ne? Ƙunzugu ake yi ko?
نعم.
Duwawu a waje ko? Mafitsarar duwa waje ko? Ko ba haka ba ne? Eh, al'asulu ya haka ne. To amma su har yanzu ba su waye ba tun abin da da ake can. Mu musulunci da ya zo ba mu sutura, muka suturta jikinmu, mu sa kaya mai kyau, ko ba haka ba ne? To amma su har yanzu da ƙiƙai ne, sa kaya ma ba su iya ba. Kun fahimci magana? To libasu taqwa zalika khair, zalika min ayatillah. Wannan yana daga cikin tsoron Allah. To kaga muru'a ce libasu taqwa kenan tun a duniya. Wallahi in ka sa kaya mai kyau, wanda ya sa kaya mara kyau, inda za ku ji wani abu, wallahi ko bai hudun da kansa idan ya dubi sai dai son zuciya da tasiri sai ya baka. Kai in zai ajiye abu zai ga ka abin da ya baka ka ajiye mishi, dan daga suturan ka zai gane kai mutumin ƙwarai ne. Dan Allah ka samu mutunci ba ko baka samu ba?
نعم.
Saboda libasu taqwa, saboda takawa kawai ya baka muru'a da mutunci, ya kiyaye maka mutuncinka. Kaga kenan tsoron Allah akwai mai tun a duniya gashi nan kana kallo. Allah tabaraka ta'ala ya ce wattaqullah wa tazawwadu. Bari mu farko ko الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلم الله. Sai Allah ce وتزودوا فإن خير الزاد. Allah ya ce ku yi guzuri. Guzuri nan za a je aikin haji, me ne guzurin da ake yi? Guzurin kayayyaki, ko ba haka ba ne? Wasu a can suke zuwa su baje kolin su, ya je ya Maƙudan kuɗi. Sai Allah ce ku yi guzuri. To amma fa inna khairaz zadi at-taqwa. A cikin yadda za ka yi ta guzuri, ka yi wancan ka haɗa kai, to guzurin da za ka yi, guzurin tsoron Allah na aiki na ƙwarai, an gane magana, ya fi wannan guzurin da za ka yi na duniya don ka je ka yi kasuwanci ko wani abu ko rayuwanka. Idan ka yi haka, to wannan guzurin da ka yi, to shi ne za ka ga tasirinsa. Kenan Allah yana kwatanta yadda ka je ka yi aiki na ƙwarai ɗin nan, yadda ka je ka samu kayan alatu ka dawo da riba, to ka kwatanta da yadda me da yadda takawa yake. Sannan Allah ya muƙaranan ita wannan guzuri ɗin da me? Da tsoron Allah. Kenan tana haifar da alheri. Da za ka yi wannan guzurin sai ka je da tsiya, to wannan guzurin da za ka yi ya lalace. Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Duk wanda da zai yi manufa ya koye zalunci, ya nufaci Ka'aba, ya nufaci ɗakin Allah da shi, to sai mun ɗanɗana masa azaba. Tun a duniya zai haɗu da fushin Allah, yana cikin rashin aminci. An gane? Kaga kenan abu ne mai sauƙi Allah ya ɗaiɗaita ma tunanin shi ya je ya fada a riba, don har ya fito a rikice a jirkice za ka gan shi ba nutsuwa, saboda bai yi guzurin tsoron Allah ba a mu'amalar da zai yi na kasuwanci na aikin hajji. Bai yi guzurin tsoron Allah ba. Allah tabaraka ta'ala, daga cikin tasiri, kuna fahimta ko, na tsoron Allah shine akwai mu'awana, wato taimakekeniya. Allah tabaraka ta'ala ke cewa wala min al-bayt al-haram fi halatu fasadu wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum 'ala al-masjid al-haram an ta'tadu salatu wa ta'awanu 'ala al-birri wattaqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal 'udwan.
والتقوى. والعدوان.
Ku yi taimakekeniya akan albir, abubuwan alheri, wattaqwa, da jin tsoron Allah. To kaga a cikin jin tsoron Allah yana haɗa zuciya, zaka ga kenan zai sa ka da ku dinga mu'amalar juna cikin mu'amala mai kyau, ba zalunci, an gane, ba kirsa, ba munafurci. Ku yi taimakekeniya. Kaga wannan ya nuna mana haɗin kai, saboda tsoron Allah. Tsoron Allah za ta haɗa kai, ina ba ta gane, wanda kuma saɓaninsa ba zai raba kayi. Duk inda wallahi duk wanda ya yi aka haɗu za a yi mu'amala, in dai ba na tsoron Allah ba, to an samu matsala. Allah tabaraka ta'ala yake cewa al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Su al-akhilla, abokanan juna, masu zamantakewa, suna tarayya da juna, ‘yan anguwan juna, masu kasuwanci da juna, masu shugabanci da juna, duk wannan irin tarayya da za a yi na mu'amala da juna, idan an haɗu ba, yau idin, a wancan ranar, aduwun, ana me? Ana gaba da juna. Kun gane magana? In kasuwanci ne yake haɗa ka da ɗan uwanka, kasuwancin da ya haɗa ka kuma ba na Allah da Annabi ba ko, to a duhu ran tashi alƙiyama za ta tashi ana gaba da juna. Illal maza illal muttaqin, sai wanda suka ji tsoron Allah. A duniya suna son juna, a lahira ma suna me? Suna son juna. Domin babu aminci, babu aminci tsakanin kasuwanci da kake mu'amala babu tsoron Allah a cikin shi, babu shi. Shi yasa al-munfiqu sil'atahu bi halafin kadhibin, wanda yake ciyar da hajar shi da rantsuwa na ƙarya, Allah ya tsine masa da albarka, kuma Allah ya ɗebe wa kasuwancin nashi albarka. Saboda me? Ba tsoron Allah a cikinta. Ina fata mun gane. To me ne tasirin rashin jin tsoron Allah? Me tasirinta?
Babu.
Tunda ya ga yana cin riba kuma mene? Ai wani zai ce wannan malam, wani yanzu haka yana gani na ba, Ce ka ga wannan ba, to ai ni da haka ne arziki, wancan gidan nawa ma upstairs guda uku nan mai hawa bakwai ɗin nan duk da shi ne sa. Amma kuma ya zo yana cewa kai dai kawai ka faɗi abin da za ka faɗa, amma wannan magana naka ba daidai ba ne. Sai mu ce inna Allah la yumli lil-zalim hatta idza akhadahu lam yuflit. Allah yakan jinkirta a zalimi ya ta zalunci ya haɓaka mishi, hatta idza akhadahu, lokacin da ya kama shi, lam yuflitu, ko da zai kubce mishi ba. Saboda haka kai talala yake maka. Sai na biyu, asalinta a zahiri muna maganar duniya ne, shine za a ga baya cire zakka, da zai iya cire zakka ba, don Allah da zai bashi ba. In ban ci maganar nan da kyau. Sannan idan ya cire zakka, Allah ba zai karɓa ba. Za ka gan shi marowaci, idan ya bayar yana cikin kunci, idan ya ƙi bayarwa yana cikin kunci. Kuma dukiya ana son ne a same ta don ta zama mutum yana cikin walwala, kuma zai tsinci kansa cikin me za ka ga zai wahala ka samu ba abin shi ba shi shuka. In ɗan kasuwa ne, zai wahala ka ga ba abin shi ba shi shuka. Ina fata mun gane, ta ta can da ta ta can. Saboda rashin tsoron Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin jin tsoron Allah, tasirinta a duniya yana daga ciki shine faɗin ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Yace ya ku wanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wa dharu ma baqiya min riba, ku ƙyale duk abun da ya saura na riba, duk abun da riba ne ku ƙyale shi, in kuntum mu'minin, idan dai ku mu'mine ne. Fa in lam taf'alu, a gani in kun ki ku aikata, fa adanu bi harbin min Allah wa rasuli. To in kun ki, to ku yi shela, ku yi shela, ku shelanta yaƙi tsakaninku da Allah da manzon shi. Fa in tubtum, in kun tuba, falakum ru'usu amwalikum, kuna da uwar dukiyan ku, karɓi dukiyan. An gane magana? Ku ci gaba da lamari, amma kar ku saki. La tazlimuna wa la tuzlamun. A can Allah ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Allah yana lalata, yana daidaita lamarin dukiyar riba, wa yurbi sadaqat, amma yana haɓaka dukiyar da aka tantance, aka zubar da riba, aka ɗauki riba na me, na halal. Allah yana haɓaka ta, ta haɓaka. Idan kuma kaga mutum yana cin riba, kuma yadda na gaya maka, to ka ɗauki abin da naka kiyasi a wancan. In ma'aikacin gwamnati, in ma'aikacin banki ne, wallahi na rantse da Allah, billahi azim, yana cikin damuwa. Kun ji na yi rantsuwa? Wallahi bari maimaita, ko na san shi ko ban san shi, wallahi billahi azim yana cikin damuwa. Damuwar kuma, ko dai Allah ya sa masa fitina na shirka, ko Allah ya sa masa fitina ta ƙara haɓaka dukiyar haram, ba da mutunci, ko Allah ya sa masa fitina na zubar da dukiyar ta neman mata, ko luwaɗi, ko kaga cikin bayi da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin gidansa, ba nutsuwa, 'Ya'yansa bara su zama fitinannu, matansa su zama fitinannu, mazinata, kangararru, cuta. Allah yana jarraba shi da cuta mummuna ta jiki, kaga yana da cututtuka, wasu irin cuta wanda ba a gane kansu. Kun ga wannan ai ba ƙaramin fitina ba ne. Kuma ga wahala, ga dukiyan baka ji daɗinsa ba, kullum kana cikin tashin hankali, sannan ga baka da lada, Allah ya fushi da kai. A ina ma da a ce kana bin Allah, ko waɗannan lamura sun same ka, Allah zai dinga mai baka lada. In ana jan aya sai ka ji zuciyarka na kwance, amma wallahi duk wanda yake cin riba, kun wannan ayan da na ja, ya shiga tashin hankali yanzu. Bai zai so ya ci gaba da kallon wannan karatun da muke, bai zai so ba. Amma kai da baka ji sai ka ji daɗi, ana ƙara shine fazadatu imanan. An gane ko? Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatu imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sai kaga imanin su na ƙaruwa. Wancan kuma fazadatu rijsan, walladina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu kafirun. Amma wanda zuciyarsu akwai cuta, suna aikata mummunan aiki, ba taƙawa a zuciyar, ba alkhawfu, ba arraja'a, to me zai faru? Fa za ta rijsan ila rijsi, sai ƙara musu cuta zuwa ga cutar da ai ala rijsi ila dina ala, zai daɗa musu cuta kan cuta. Wa ma tuwon kafiru, kuma su mutu suna kafirai, dan Allah ba zai bar su haka ba, sai sun mutu suna kafirai, sai Allah ya nuna su. Amma mutumin ƙwarai Allah zai ji kanshi. Ko ɗazun nan za ku ga yanayin yadda ma na hukumar sai a hankali. Ina fata mun gane. Na tashi an ce kaza, aka ce ai kakar mu ta rasu ta wurin iyali, kaka iyali. To tafiya a je a yi wancan, a je a kai a biso, a je a dawo, a kai wancan, sai na taho nan wuri. Bi ma'ana ta yi rashin lafiya, wato baiwa Allah ce, irin mutane wato masu ɗan kawai masu bin maganan malamai ɗin nan, Allah da manzansu. Ina fata mun gane. Yadda take karrama malamai kawai ya ishe ka, kar ka dubi zuwa ga ayyukan alheri. Da aka ce ta yi sati, kusan sama da sati, aka ce ba ta ci ba ta sha, kuma tana ta numfashinta. Yanzu ya fi sati ba. Sai nake cewa wannan a bisa alama Allah zai ja ranta ne zuwa ga Ramadan domin ya mata gafara. Wannan ni na faɗe shi saboda kyautata zato zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ina fata mun gane. Ta ce a yi ta mata addu'o'i, a yi ta mata addu'o'i, wannan asibitin ma waye, ita kawai ita addu'o'i na Allah. An gane ko? Ko magani ne wanda annabi ya bayar shi ne za a mata. Haka ta bar wasiya. To kuma sai gashi mutum kusan sati nawa, kusan sati 3 baya ci. Ruwan ma in ka ba, in ta ji wani abu sai ta ji kamar an sa wani magani ne na waye. An yi addu'a, sai an faɗa mata cewa wannan addu'a ne aka yi a ciki, sai ta sha, sai ta ɗan karɓa ɗan ɗigo ɗaya biyu. Ka duba yadda Allah yake riƙe ɗan adam, ka gane wannan abincin da kake ci ma kawai dai sababi ne, amma ba wai shi ne. Ai da tuntunin mutum ya mutu. Na taɓa jin shek wannan yake cewa ko yana kurkuku ne ko an jefar da shi ne, shek wannan ya Bello Yabo yake cewa kusan kwana 8 ya bai ci ba ci ba sha. Yana ba da labarin gwagwarmaya. Wani kaga an ce an biyo shi ya faɗa rijiya, musamman lokacin ana fitinan Boko Haram ɗin nan. Mutum ya yi satuttuka a cikin rijiya kuma ya fito ba ci ba sha, kuma can sai ka gan shi ya kullo sama, kuma da yana cikin rijiyar ba gan shi ba, kuma ya fito kuma ya ci gaba da rayuwa. Waɗannan abubuwa abubuwan mamaki, ina fata mun gane. To abin da ya sa na kawo na wancan, ni na kyautata zaton Allah Zai ji kanta. Kuma hakan Allah ya yi. Sai yau ɗin nan ta rasu. Sai ha so Allah shi ne shaida. So Allah Tabaraka wa ta'ala baya, in dai kai na ƙwarai, to ba zai zalunce ka ba, sai ya tabbatar da kai. Muna fata Allah ya gafarta mata, ba ma yanke mata cewa ita kyautata mata zato muke. Ina fata mun gane. Saboda haka in kai mai kyau za ka ga mai kyau, in kai mummuna to ka tuba tun da wuri. In ka tuba to Allah yana iya karɓar tubanka. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, sai Allah ya canja munanan aikin da kyakkyawa. To Allah sai ya taimake ka ka wannan. Duk maganar da muke, idan ka kuskura baka tuba ba, to a nan ne inda matsalar take. In kuma ka ce hatta ya hadi ni Allah, har sai Allah ya shirye da ni, to fa innahu min alamati shiqa. Wannan yana daga cikin alamar taɓewa sabon Allah. Mutum ya taɓe sabawa Allah, ko suka ce alamar ƴan wuta. An gane ko? Alamar ƴan wuta ba ce kai ɗin ɗan wuta ba ne, amma alama ne na ƴan wuta. Saboda haka tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala daga cikin asaransa shine yana sa kwanciyar hankali a cikin ma'aurata. Wannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi, ya ce: wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Yace wa Zakariya, kutina Zakariya mana, idh nada rabbahu, lokacin da yake roƙon ubangijinsa. Roƙon Allah ta ƙawane, domin wani roƙon wani gunki yake, wani roƙon wani shehi yake yi, wani roƙon wani dutse yake, wani roƙon saniya yake, wani ɓera yake roƙo, wani kuliya, wani maciji, an gane, wani wuta, ko ba haka ba ne? Wani hoto yake roƙo, wani wata, wani tauraro, wani rana. Duk wannan duk shirka ne gaba ɗaya. To sai shi yake roƙon Allah. Kun ga wannan roƙon Allah alama takawa ce ko ba aikin takawa ba ne? Takawa ce. Wa Zakariya inna da rabbahu rabbi, ya ce la tazarni fardan, kar ka bar ni na mutu ni kadai, wa anta khairul warithin, alali kai ne mafi alheri masu sa wani ya gaji wani, masu gadarwa. Fastajabna lahu, kawai sai muka amsa masa. Wa wahabna lahu Yahaya, sai muka bashi ɗa sunansa Yahaya. Wa aslahna lahu zawja, sannan muka gyara masa matarsa. Kenan da matarsa wataƙila ba ta da lafiya, an gane ko? Misali za mu kiyasa aka ce irin cutar infection da yake faruwa da mata, kenan da za ka ji tsoron Allah kai ta addu'a, Allah zai mai, Allah sai yayi. Ina fata mun gane, akwai damuwoyi da yasa bata aihu ba. Wa aslana lahu zawja, wasu malamai suka ce a akwai ma rashin jituwa, sai da mace ba ta aihuwa sai kaga tana jin haushin ka, kai ne ka jawo ne, kai ma kana ganin ko ita ne ta jawo. Ina fata an gane, za ka ga abun sai a hankali. Wa aslahana lahu zawja, sai muka gyara masa matarsa. Me yasa? Innahum kanu yusari'una fil khairat, domin su sun kasance suna gaggawa cikin aikin alheri. Takawa kenan, kaga raja. Wa yad'una na, kuma ma suna roƙon mu ko suna bauta mana, ragaban wa rahaban. Wa ragaban cikin kwaɗayi, kaga arraja'a, wa rahaban da kuma cikin me? Cikin firgici, cewa Allah ya karɓa ko ma bai karɓa, kaga alkhawfu ya zo. Takawa ko ta zo ko ba ta zo ba? Takawa ta zo. To me ya gyara cikin gidan? Shine me? Shine takawa. Wannan ishara ne, in kaga damuwa ya ma yawa a cikin gida, to tasirin takawa, ka fara yin qiyamul layl, ka dinga yin sadaka, ka dinga ka ƙara, ka ƙarfafu, ka ƙara kusantar da kai. Ko reni ka gama ta maka, ka zargi kanka. Shi yasa wannan ɗabi'ar sahabbai ne, ko tuntuɓe mutum ya ce to sabon da na yi, sai ya ƙara takawa don yana ga inda ya yi da Allah ya kare shi. Ina fata mun gane. Ko da akwai jarabawa, amma su ba sa ɗaukar abun, suna ɗora ta ga laifin, sai su ɗora laifin zuwa gare su. Shi yasa daga cikin takawa, babban takawa bin Allah shine Rashin yi masa shirka, bauta masa tsantsa. Allah yake cewa wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yubaddilanna
ولا يبدلنهم من بعد خوفهم
wa la yubaddilannahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun.
لا يشركون.
Wato wa'ada Allahu alladhina amanu, Allah yayi alƙawari ga wanda suka yi imani cewa la yastakhlifannahum fil ard, zai ne zai dora su a bayan ƙasa, zai shugabantar da su a doron ƙasa, kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya shugabantar da waɗanda suka gabaje su. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, sannan zai tabbatar da su akan addini wanda alladhi irtada lahum, wanda ya yarda musu, wanda ya yarda musu da shi. Addinin da ya yarda musu da shi wani addini ne? Addinin musulunci. Wala yubaddilanna dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum ba'da khawfihim amna min ba'di khawfihim amna ba'du.
من بعد خوفهم.
Jazakumullahu khair. Sannan zai canja musu bayan tsoronsu da suke ciki amnan da aminci. Ku ga ba me ne to ya ce da ya alƙawarin haka kawai alƙawarin ta tafi tana da sharadi. Alƙawarin tana da me? Sharadi. Me sharadin? Ya abuduna ni, su bauta mini, la yushrikuna bi shay'a, kada su haɗa ni da kowa. Idan da za mu bauta wa Allah ba tare da mu muna masa shirka ba, to Allah ya alƙawarin zai tabbatar da mu da shugabanci mai daɗi a tattare da lamarinmu. Wannan kuma ya sake dacewa da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lakaffarna anhum sayi'atihim wa la'adkhalnahum jannatin na'im walau annahum aqamu at-taurata wal injil wama unzila ilayhim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida.
والإنجيل.
Allah yake cewa walau anna ahlal kitab, da ahlul kitab amanu, sun yi imani, wattaqau ko kuma sun ji tsoron Allah, lakaffarna anhum sayi'ati, da mun kankare musu munanan ayyukansu, wala adkhalnahum jannatin, ko da mun sa su aljanna mai ni'ima. Walau annahu aqamu tawra, da sun tsaye da at-taura wal injil da Linjila, wa ma unzila ilayhim min rabbihim, da duk abin da aka saukar zuwa gare su daga wurin ubangijinsu, la'akalu, da ka gansu sun zo suna cin arziki, la'akalu min fawqihim, daga saman su arziki zai zo, wa min tahti arjulihim, haka ƙarƙashin ƙasar su, wato arziki zai zo ta sama da me da ta ƙasa. Allah ya ce walau anna ahlul qura amanu, an gane ko, wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah tabaraka ta'ala yake cewa walau anna ahlul qura, da mutanen alƙarya, wannan alƙarya wace irin alƙarya? Walau anna ahlul qura, kawai ahlul qura ko ma wace alƙarya ce, ina fata an gane, amanu, da za su yi imani, wattaqau, su ji tsoron Allah, la fata'ana alaihim barakatin minas sama, da mun buɗe musu albarkoki daga sama. Duk wani albarka daga sama da an buɗe shi. Allahumma in kana rizquna fis sama'i fa anzil, wa in kana fil ard fa akhrij. An gane magana? Wa in kana haka, kaga kenan arziki galibi ana ne ana tsammanin sa ta sama ko? Domin mutanen Annabi Isa suka yi addu'a, rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana idan li awwalina wa akhirina, ko? Kaga ya nuna a sama arzikin ne Wa anzalna alaikum salwa wa anzalna alaihim wa alaikum manna wa salwa. Sai muka saukar muku da almannu, wani irin dankon abu ne mai daɗi, an gane ko, kamar zuma yake. Wasalwa da salwa, soyayyen nama, kaga daga sama Allah yake saukar da shi. To Allah yake cewa da za a ji tsoron Allah, da ahlul qura, mutanen alƙarya za su ji tsoron Allah, to da fa mun buɗe musu barakatin, albarkoki, minas sama wal ard, ta sama da ƙasa. Akwai wal ard ko a aya? Akwai wal ard, a ƙasa ma amfani zai kyau. Walakin kazzabu, sai dai sun me? Sun ƙaryata. Fa akhadnahum, sai muka kama su, bima kanu yaksubu, da abin da suka aikata na zunubinsu. To kenan ashe tsoron Allah yana me? Yana kawo, yana da tasiri mai ƙarfi na samun yalwan arziki ga ɗan adam. Tsoron Allah, a cikin tsoron Allah, ɗan adam in yana tsoron Allah, za ka gan shi yana yawan karanta Alƙur'ani. Da ba da mun yi ba cikin ba ma'ana wa an yuta'a fala yusa wa an yuzkara fala yusa. Kaga an yuzkara shine a dinga ambaton Allah, wala yusa, ba za a ƙyale shi ba, ba za a bar shi ba. To wannan zikiri din, Allah tabaraka ta'ala yake cewa, me yake cewa? Ala bi zikrillahi alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Kana cikin tashin hankali da zuciya, depression ya ma yawa, kullum kana zuwa asibiti ana auna ka, damuwa ya maka yawa. Aka ramaka Allah, baka yawan karanta Alqur'ani, baka yawan zikiri, ambaton Allah. Zuciya kuma abincinta shine me? Ta samu zikirin Allah, sai kuma ka hana ta. Spiritually haka ne, kuma tana da tasiri. Yanzu muna magana spiritual, abin da yake ruhaniya, an gane magana? Abin da ya shafi ruhaniya shine abin da nake nufi spiritual. A kaga zaka me za kana ganin zikiri kawai kake, kana karanta Alqur'ani, alhali yana wanke zuciya, yana ƙara mata lafiya. To sai ba ka yi, kaga dole ka haɗu da munanan cututtuka, hawan jini ne, waye waye. To jini a to zuciya ba ta harba abin da ya dace, ba ta aiki, ya za a yi ka samu lafiya? Ba za ka samu lafiya ba. Idan sinadarin zuciyan, in zuciyan tana da lafiya, za ta dinga pumping duk abin da ya dace yadda ya dace. Sannan ita gangan jiki kuma tana karɓa, tana tasbihi ba, jiki yana tasbihi, ya san waye Allahnsa in kai baka sani ba. To kaga wannan zai ƙara wa jikin lafiya, sai ka samu lafiya. Idan ma sinadarin abubuwan da zai jawo hawan jini yana da matsala, ita zuciyar za ta dinga mai control ɗinta daga wurin Allah, Allah zai saita ta. Kai baka san ana ma wannan aikin ba, kai kawai zikiri kake yi. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Zuciya za ta samu nutsuwa ne idan me tana samun me tana samun zikiri. Alladhina amanu wa amilus salihati tuba lahum, wanda suka aiki na ƙwarai, aljanna da jin daɗi a duniya ya tabbata gare su, husnul ma'ab, da kyakkyawan makoma. Kaga sun ji daɗi su kan, kamar ka ce kai wani, kai kan ka more, ka ji daɗi. Saboda haka attaqwa yana da tasirori. Daga cikin tasirin taqwa shine idan mace tana samun matsala na aure, tana samun matsala na ne ko tana tsoron miji, mun fahimci magana? Tana tsoron an sake ta, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ce: wattaqullah wa'lamu anna Allah bi kulli shay'in alim, wa'lamu anna Allah bi kulli shay'in alim, wattaqullah wa'lamu annakum mulaqu wa bashiri Hararo. Wattaqullaha wa'lamu annakum mulaqu. Can fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna dirar, fa amsikuhunna bima'rufin aw wala tumsikuhunna diraran litatadu wattaqullaha. An gane? Wa'lamu annakum mulaqu. A ba shine.
واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه yana bakara shi yayi.
Eh, bakarar na koma, ai bakarar nake ne, maganan matan nan ne. Akwai abin da nake so na hararo ne, ina fata mun gane, wanda yake nuna tasiri na jin tsoron Allah, kuma Allah ya kammale wannan abun da shi, ina fata muna ganewa. Yace wattaqullaha wa alamu anna Allah bima ta'maluna basir. Ai la ne faɗa haka ƙarshen wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun bi waladiha wa la mawludun lahu bi waladihi wa 'ala al-warith mithlu dhalik fa in arada fisalan an taradin minhuma fa tashawurun fala junaha alayhima wa in aradtum an tastardi'u awladakum fala junaha alaykum idha sallamtum ma ataytum bil ma'ruf wattaqullaha
واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
basir. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون basir.
بصير.
Yanayin tarbiyya da yanayin shayarwa da mu'amala da matsaloli da yake faruwa na mu'amala na ko yake haifuwa, ina fata gane, har kaga an samu mutuwan aure, wancan ya sake ta, ga yaro jariri, ga matsaloli. To maganinsa, inda kun ji tsoron Allah, ina fata an gane, wattaqullaha wa alamu anna la bima ta'maluna basir. Ku ji tsoron Allah kuma ku sani Allah akan abin da duk kuke aikatawa yana kallo, tun daga abin da ya shafi hukunce-hukuncen nan, tun daga abin da ya haɗa ku faɗa har kuka yi sakin matan ta shiga wahala, duk Allah yana kallon ku. Kenan da a ce matsaloli zai gitto, sai a ji tsoron Allah a cikin matsalar, to Allah zai gyara ta.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر.
To ce wa bashirin mu'minin, haka nake magana. Ka gani? To kun ga zamantakewar auren nan duka na mu'amala duk zaka ga ayan Allah, ayan Allah. To za mu ci gaba. Ayoyin suna da yawa, idan za a dinga misali hararo su, ana ta hararo su, suna da yawan gaske. Saboda haka mutum yana so ya samu nagarta, ya samu zaman lafiya ta ɓangarori, ta ɓangaren a ilimi, Allah tabaraka ta'ala zai ilmantar da shi. An gane magana? Saboda wattaqullahu wa yu'allimukumullah, ko ba kuma ne? Idan ta ɓangaren shugabanci ne, Allah zai ba shi shugabanci na ƙwarai, saboda ya ji tsoron Allah. Haka idan ɓangaren mu'amala ne, Allah zai ba shi ya yi mu'amala mai kyau. Haka ta ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki, arzikinsa zai zama mai kyakkyawa da umamme. Haka kuma duk wani abu da ya shafi duk wannan dai abubuwa ɗin, mutum zai gudanar da shi a yadda ya dace. Sai Allah yake cewa to shi wannan karantawa kawai zan yi, ina so gobe da mu tashi waltakun minkum ummatun ne ba time din malam
Da 40.
yanzu da 20 ne ba?
21 yanzu.
Eh, to da nawa muke so mu tashi?
Muna sallah da 55.
Yau to yanzu idan muka kai da 40 ko za mu iya tashi?
Eh, za mu iya tashi. Eh, sai a kira sallah.
A yi haƙuri.
Na ci gaba.
Eh? Eh, bari mu karanta don ya jawo ayan ne sai mu karisa shi. Wa'tasimu bi hablillahi jami'a wa la tafarraqu. Sabida haka i'tasimu, ku yi riko, bi hablillahi jami'an, da igiyar Allah gaba ɗaya, wa la tafarraqu, kar ku rarrabu, kar ku maza, kar ku rarrabu. Ila aka ce bi hablillahi, ma'anan ku yi riko da igiyan Allah. Ina igiyan Allah yake? Baba, baba, Ina igiyan Allah? An ce ka yi riko da shi, ina yake? A'a, Allah ya ce ka yi riko da igiyar shi.
Na'am.
Allah ya ce ka yi riko da igiyar shi.
Na'am.
Kuma ka yadda za ka yi riko da igiyar?
Na'am.
Ko ba haka ba ne? To, menene igiyan Allah ɗin?
Kalmatu shahada.
Allah ya ce, ai bi ahadillahi. Mu malam ya ce, ai bi ahadillahi. Kalmar shahada tana cikin urwatul wuthqa ko? Ita ce urwatul wuthqa ko? Aka ce lam fisama laha. Wallahu samiun alim. Saboda haka urwa, igiya mai ƙarfi ita ce mai la ilaha illallah. To amma a nan kuma a tafsirin aka ce wa atasimu, ku yi riko da bi hablillah, ai bi ahadillahi, da alƙawarin Allah. Kama qala fil ayati ba'daha, kamar yadda ya faɗa a ayan da ya zo bayan shi. Yace duribat alaihim dhillatu aina ma tuqifu illa bi hablin min Allah wa hablin min nas. Allah ya ɗora musu kaskanci su Yahudawa. Aina ma tuqifu, duk inda suke, duk inda suke, Allah ya ɗora wa Yahudawa kaskanci. Za mu zo kan aya. Wa illa bi hablin min Allah, sai dai idan sun yi riko da igiya daga wurin Allah. Wata irin igiya ne daga wurin Allah? Ai bi ma'ana al'ahad, ita ce alƙawari. Wa hablin minan nas, da kuma igiya na mutane shine zimma, shi ma alƙawari. Wannan al'ahad, wannan azimma. Ai malam ya ce ai bi ahdihi wa zimmati, shine da alƙawarinsa da kuma alƙawari duka ne. Amma alƙawari wanda ake yi, alƙawarin Allah na Yahudawa da Allah yake da Yahudawa, sunan shi al'ahad. Kuna fahimta? Alƙawari kuma da yake tsakanin mutane musulmai da Yahudawa sunan shi azimma. Mun fahimci magana? Duka ma'anar shi alƙawari, alƙawari a larabci, amma a wurin yadda ake gudanar da shi, ake mu'amalantar kalmar ala a tafsiri ko kuma da fiqhu, duka ana sai a ce wannan alƙawari da ke tsakanin arna ko kuma waɗanda suke ba musulmai ba ko da Yahudawa da Allah tabaraka ta'ala shine al'ahad. Idan kuma bayan su ba su musulunta ba, musulmai kuma sun mamaye su, to sai azzimma ko? Azzimma. Shi za Allah ce la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma, bai ce wala ahadin ba. Sai ce illa wala zimma, bai ce wala ahadin ba. Kun fahimci magana? Saboda shi wannan alƙawari, zimma alƙawari ne, kar ku cuce mu, mu ma kar mu cuce ku. Ga dokoki da tsari tsakaninmu da ku, ku zanna a ƙasar mu, za ku ba da kaza, za ku ba da kaza. Ina ba da mun gane. Eh, mun yadda. Sai Allah yake cewa wa atasimu, daga ku yi riko da shi. Ai bi adin wa zimma. Wa qila, aka ce an ce a daga cikin fasara bi hablillah, ai bi ma'ana bi alquran. Alquran shine hablullah. Kai riko da alqur'ani. To an ce kai riko da alqur'ani, ana nufin kai ta jan qur'ani, bakin qur'ani kana fassara shi da kanka? A'a, kullum in kun ji an ce ayi riko da qur'ani, a haɗe suke da sunna. Allah tabaraka ta'ala yake cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. An saukar maka da, to an saukar da me? Azzikra. Wato da me? Da azzikra shine Qur'ani, litubayyana lin-nas, domin kai mutane bayanin ma nuzila ilayhim, abin da aka sassauka zuwa gare su, wa la'allahum yatafakkarun, ko za su yi tuntuntuni. Kenan bayani yana wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ma dosane suke daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dosane suka yi. Ko da ka ga fahimtar su, to gogewansu da ijtihadin su ya tsarkaku ne, saboda sun sha daga tsakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wanda ya gurbata ya zanna da Yahudawa, to zai zama makiri, saboda za su koya masa makirci da yaudara da ƙarya. Ina ba ta an gane. To lalle zuciyar zai tasirantu, sai ka zama makaryaci ma baka sani ba. To da sahabbai suka zanna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya cusa musu Sai ya gyara zuciyar, an gane, da shiryarwa. Allah ya yarda da su, zuciyar ya zama da ba abin da suke tunani sai alheri. Da haka duk abin da suka fasara ko annabi bai faɗa ba, sai ka kawai bugar ta gaskiya ne. Ko kai da kake da an aka faɗa mai kaga ya dace. Sannan su ya su in mutum ɗaya faɗi magana, sai kaga dukkan su sun yarda, kamar ya wakilce su. Inda zai faɗa zai kawo fahimta da bata dace ba, sai kaga sun ce a'a, za su yi ca a kansa. Domin a cikin sako wanda zai kawo fahimta, sai ga fahimtar kamar bata dace ba, to da za ka sun yi ca sun yi wofintar da wannan fahimta, sai kaga shi ma ya saki ya dawo kan fahimtarsa, sai kaga an yi ittifaki, an yi ijma'i akan fahimta ɗaya. Kuna fahimtar magana? Saboda haka tare ake. Alquran kama fi hadithin Harith al-A'war, kamar da hadisin Haris mai ido ɗaya, an Ali marfu'an, ya zo daga Ali marfu'an, an daga hadisin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fi sifatil Qur'an, cikin sifofin Alqur'ani. Huwa sifan Alqur'ani, huwa hablullahi almatin, shi Alqur'ani igiyar Allah ne mai ƙarfi, wa siratuhul mustaqim, kuma hanyarsa ne mai kyakkiya. Wa ruya wa rawa ibn Marduya an Abdullahi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: inna hadha alquran wa hablullahi almatin. Ibn Marduya daga Abdullahi ce wannan Alqur'ani shi igiyar Allah ne mai ƙarfi. Kenan da aka ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, dukkan ku ku yi da Alqur'ani, ina ba ta mun gane, shine ma'anan fasara anan. Wancan fasara kuma bi hablillahi, dukkan ku ku yi riko da me? Bi ahdillahi. Kun bai ji magana alƙawarin Allah. Sannan daga cikin ma'anan akwai shari'a za mu zo. Sannan yake cewa wa huwa nurul mubin, Alqur'ani shine haske wanda yake bayyananne. Wa huwa shifa'un nafi, Alqur'ani shi waraka ne mai amfanarwa. Ɗazu da muke magana kan yana in mutum yana karanta Alqur'ani yana zikiri zai samu waraka a zuciyarsa ko? To shifa'u ne. An gane magana. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifaa wa yashfi sudur qaumin mu'minin wa idha maridu huwa yashfi. An gane magana. To kaga Alqur'ani shi shifa ne, shifa'un nafi. Sannan ismatun liman tamassaka bihi, Alqur'ani kariya ne ga duk wanda ya yi riko da shi, zai kare ka, ko za a maka sammu, ko za a cuce ka, ko barayi za su kai gidanka, ko wani abu. To in kana riko da Alqur'ani, ka kai addu'a, Allah tabaraka ta'ala zai kare ka. Su masifa suke da nafi ne. Wa najatun liman tabi'ahu, sannan kuma tsira ne ga duk wanda ya bi shi. Wa qawli ta'ala: wala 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 tafarraqu. To wannan magana fa, malam ya bani minti 5 ne, shi yasa kuka ga kuma abun yana da time da mun ce za mu kai da 40, to amma ɗaukan yana da irin time ɗin shi, in ya wuce sai ka ga ya gajiyar. Ina ba ta mun gane. Saboda haka ina ga zan tsaya a nan kafin ma minti 5 ta cika ko ba ta cika ba, don ba ta kai ta cika ko?
Insha Allah.
Eh?
Eh, insha Allah.
Ina ga hakura, gobe mun tashi kawai mu tashi akan wa'tasimu bi hablillahi jami'an, sai mu ci gaba. Tunda ba mu lizimta cewa dole kullum mu lizimta akan mu cewa dole sai mun yi aya kaza ba, ko ba ka bane? Abin da muka lizimta za mu yi awa 1, ko ba ka ba? Amma da yake yau Juma'a ne, to mukan fara, mukan yi kusan awa nawa ma? Awa 2 muka yi kusan muna yi. Da ma da Allah ya datar da mu, abin da muka yi daidai, to Allah ya datar da mu.
An fa'idantu.
Abin da kuma muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.